Mita 93.1 zangon FM Arewa, masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkamu da rana, barkamu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin shirin Mu Tattauna da muka shigo sabon mako a wannan rana ta Litinin. A sauraro, da fatan ana kasancewa cikin koshin lafiya. Ya aka ji da yanayi na bazara? Ubangiji Allah ya ba mu damuna mai albarka, ya kuma hore al'amura na rayuwa cikin sauƙi. Muna tare da Babu Bashi Dan Bashi mai fashin baki, wanda za mu tattauna mu kuma yi fashin baki akan batutuwa da za mu kalle su daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Ni ce taku Khadija Abdullahi ya ta Rasulu mai fata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna a daidai wannan lokaci na farkon mako, kamar yadda mai gabatar da wannan shiri ta Rasulu mai Abbata ta gaya wa dubban dubbata ko dubban miliyoyi ko miliyoyi miliyoyi masu sauraron mu a duk inda suke a duniya. Jama'a, barkanmu da wannan rana ta Litinin. Kamar yadda aka saba, kafin mu je ga shirin Mu Tattauna, a makon da ya gabata akwai rashi da aka yi har guda biyu. Akwai Alhaji Idi a garin Kaburma, wanda ake cewa Malam Idi Moda, wanda Allah ya rasuwa, wanda kuma wan mahaifiyar abokinmu, aminu mu, masoyin wannan shiri, Alhaji Aminu Gola Koki, wanda muke ce masa Dobla a makaranta, amma ba da ni ake ce masa ba, ɗalibai ne abokan makarantarsa a shekarar da suka fita suka san shi da wannan. Kin san rayuwa ta secondary school, ba ka rasa sunan da ake gaya maka a matsayin nickname. To Ubangiji Allah ji kan Malam Idi Moda na garin Kaburma a karamar hukumar Dawakin Tofa. Ubangiji Allah ba iyalin shi da yan uwan shi da 'ya'yan shi da jikokin shi hakurin jure wannan babban rashi, da su kansa gabaki ɗaya al'ummar garin Kaburma. Ubangiji Allah ba su haƙuri. Sannan akwai kanin mu Jafar Mai Yadi Ƙofar Ruwa, wanda shi ma Allah ya mahaifinsa rasuwa a garin Fako ta karamar hukumar Minjibir. Yau kusan ina ganin ake addu'ar uku, daidai lokacin da za a yi addu'ar ukun shi ma Malam Idi Kaburma ɗin. Ubangiji Allah sa aljanna makoma, Allah sa tafiya ta yi kyau, Ubangiji Allah sa laya ta yi kyau rufi, Allah kuma ya kai mu da sa'a. Ubangiji Allah ya kyautata ta mu bayan ta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. DJ, na zo miki da wani sako da na zo na alkawari da na yi a shekaran jiya ranar Asabar. Akwai kanan Musulun Raya Fagi da ya gayyace ni, ya ce da Allah kai mun wata alfarma guda ɗaya. Akwai ɗimbin masoyan wannan shiri na Mu Tattauna waɗanda suke yan takalma na nan kasuwar Ƙofar Wambai. Ranar Asabar na ga ta kaina, amma ta kaina ta alheri. Wato ni da na je gurin sai na yi ka tunani, na ce da ire-iren irin waɗanda suke wato jagoranta irin adashin nan da ake na kasuwa, wataƙila a ce ni shugaban adashi ne na ya batan dabo ba a ganni ba. To rana na iya cewa na zama nama. Na ce oh, na ga mutane dije masoyan wannan shiri, kowa ya sauko, wasu daga bene, wasu daga ƙasa, wasu daga cikin rumfuna, da an ce baba ba shi ya zo a gaisa. Dije, ni dai kaina ban san ko sau 100 nawa aka ɗauki hotuna da ni da matasa da tsofaffi da wanda na ɗara da waɗanda suka ɗara ni. Wato abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Kuma duk wanda ya motsa baki ya yi amfani da labbansa sai ya ce ka kai da mun ta Rasul mai yabbata.
Rasulu na godiya.
Na ce kuma na yi alkawari idan muka shiga cikin shirin Mu Tattauna, akwai wani dandazo da aka yi, akwai Shamwilu, shi ma yana nan kaman yana ɗaya daga cikin waɗanda aka tabbatar mun cewa mujahidan jin wannan shiri na Mu Tattauna ne. Shamwilu ya ce a gaida masu ta Rasula. Na ce in Allah da kai da mutanenka da ɗimbin al'ummar kasuwar Ƙofar Bai gabaki ɗaya, dan ni na ɗauki wannan ziyara ba ma ta waɗanda na kaiwa ziyara ba ne, duk wanda yake kasuwan nan alama ta nuna mana da za mu je kowane lungu da sako na cikin kasuwan nan, kamar yadda aka tabbatar mun aka ce duk yadda kaga ɗin nan an yi muku, ya ce to duk cikin kasuwa, ya ce haka mutane suke ƙaunar ku. To muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya ƙara zumunci, dan Bahaushe ya yi magana ke cewa garin masoyi bai taɓa yin nisa ba. Shi yasa ban cika raina irin wannan gayyatar ba, saboda duk inda aka ce ga mai ƙauna masoyi, kar ka kalli nisan garin su, tattaka ka je gurin sa, ba sai ya tako ya zo gurin ka ba, tunda su din ma lokuta da yawa sukan tako su kawo mana ziyara kafa da kafa har wannan ɗaki da muke gabatar da wannan shirye-shirye. To babu abin da za mu yi sai mu ce muna godiya. Ubangiji Allah ya ƙara ƙauna, Allah ya ƙara danƙon zumuncin da ke tsakanin da masoyan mu a duk inda suke a faɗin duniya. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce mu gode ƙwarai da gaske. Yanzu mu muke da shi a cikin wannan shiri.
To madalla, masu sauraro, Da fatan ana biye da mu, za mu yi nutsuwa cikin batutuwan da za mu kalla, batutuwa na gida da na ƙasashen ƙetare. Batu na gida batu ne wanda ya shafi al'amari na kintsa gida da jam'iyyun siyasa ke yi a daidai wannan gaba, kamar yadda yake a tsari na dokokin ƙasa.
a daidai wannan lokaci,
Akwai matakai wanda jam'iyyun ya kamata su cika sharuɗa da wasu ka'idoji. Idan ba a manta ba, a cikin watan nan da muke ciki, watan Maris, da gobe idan Allah ya kai mu ita ce za ta kasance rana ta ƙarshe a cikin watan, 31 ga shi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isar da wata sanarwa na cewar duk wani jami'i na gwamnati wanda yake da burin shiga sharafin siyasa da niyyar tsayawa takara, to ya aje aikinsa kafin nan da 31 ga watan da muke ciki, wanda shine abin da dokar zaɓe ta gindaya.
ta shimfiɗa,
Kuma ko a nan ma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi makamancin irin wannan furuci.
Ya fitar da wannan sanarwa.
To kaga abu ne wanda ya nuna cewar doka ce wadda ta bayi ga ƙasa ga baki ɗaya, daga matakin tarayya, jihohi, kai har ma da ƙananan hukumomi.
gama gari ta ƙasa
To amma mutane sun ce wai shiru suke ji, wai kamar an aiki bawa garinsu.
Cewa me?
Ba su ji ana ta shela da sanarwar a'a wane daga ma'aikata kaza ko daga hukuma kaza ya gabatar da takardar ajiye aikinsa ba saboda wata aniya da yake da ita ta siyasa.
Eh, ta yi.
Ko wanan dama tsohon ma'aikacin gwamnati ne, ko a'a shi wanan ma'aikaci ne na gwamnati amma rawanin siyasa ne ya kai shi kujerar da yake kai. Shiru bakatau.
Eh, to wato abubuwan da ake kallo wannan Na?
Yaya ne? Yaya ake ciki ne? Wai ko kun jiyo mana?
A to ni dai gaskiyar magana ban ji yadda ake samun irin kare kai nan da masu riƙe da mukamai na siyasa waɗanda suke da wato kusan nuna niyyar su ta barin mukamansu. Kin san irin wannan abin dole ne su kai lissafi, saboda siyasa lissafi ce.
Sai an tara an kwashe.
sai an Ƙwarai da gaske. Kada kai abin nan da Bahaushe ke cewa su kire shi kama ganye, saboda kar ka je ka jifan gafiyar baidu. Kin san jifan gafiyar baidu, shi baidu dai tashi ya riƙe mai ran a hannunsa, sai ga wata mai ran ta taho tana gudu, sai jefi mai ran da wannan mai ran da ke hannunsa, duk gabaki ɗaya gafiyoyin suka gudu.
Ayya.
To abin da kila aka tashi ba wan ba kanan.
Tashi ba wan ba
Saboda tuka watakila su 'yan siyasa suna aunawa ne saboda Najeriya ba ta da tabbas. Kada ka je ka bar mukamin da kake kai, a wayi gari ka tafi neman wani mukamin, ka zo babu wannan mukamin da ka tafi nema, kuma baka da damar ka dawo ka ce ka dawo mukamin ka, tunda tsarin yarjejeniyar babu wannan din.
To amma rashin ganin tasiri na cika irin wannan umarni, me yake bayyanawa game da siyasar mu da kuma tsari ne da ake tafi da al'amura a Najeriya?
To ake san shi ludayi idan yana kan dawo, babu wanda yake so ya digirgiran girke waɗannan ludayin, kada a je a wayi gari duk gabaki ɗaya kullun ya bare. Saboda ni abin da nake kallo, masu auna haka ɗin tunani suke sau biyu, kada in sauka daga mukamin da nake da shi, tunda in kika duba wani yana riƙe da mukamin minista, wani yana riƙe da mukamin mai ba da shawara, wani yana riƙe da mukamai daban-daban na hukumomin gwamnati wanda gwamnatin tarayya ko a mataki irin na jiha ta ba su dama ko ta naɗa su akan wannan mukami. Rashin tabbas shi ya baibaye zuciyar waɗanda ba sa so ko misƙala zaratin su kasa da barin mukamin su, saboda babu tabbas ɗin in ka je can inda zaka je can ɗin baka da tabbas ɗin zaka haye. Idan kuma baka haye ba, tunanin ka dawo ka ce ka dawo kan mukamin ka, tunda ka riga ka yi adabo da mukamin ka, to baka da tabbas, bawan ba kanin ba ƙwaryar babu garin, abinda ake gudu kenan. Amma da mutum ya san inda yake haraɗin, yana da tabbas ɗin da in ya tafi ɗin ya saki mukami irin nashi, zai samu nasara wajen samun dama da al'umma za su zaɓe shi, to da sai a ce bari in tafi ɗin, na san bani da hofi, bani da matsala. Amma kai da kanka da kake tunanin barin mukaminka, baka da tabbas ɗin ganin cewa in ka tafi zaka samu biyan bukatarka, to don haka bari in riƙe na hannu ɗin. Ai Bahaushe ce kwai a baka.
Ya fi kaza a
Ya fi kaza a kurki. To kaman kwai a cikin bakan bakin wanda yake ganin ba zai yi kasassawa ba dan baya da tabbas. Kar ki raba ɗaya biyu. Wannan shine dalilin da ni a tunani irin nawa nake hangen ɗari-ɗarin da waɗanda suke riƙe da makamai suke yi akan kada su bar mukaminsa su tafi can ɗin, kuma ba yadda za a yi su dawo inda suka bari. To daga nan gurin kuma kashin su ya game.
To amma kaga irin wannan abin yakan rage karsashi na yaƙini daga zukatan 'yan Najeriya. Misali, an ce ga doka ko kuma ga wata ka'ida. Waɗannan jami'ai sai ake ganin cewar suna jan kafa ne a rashin tabbas. To amma kuma kasancewar suna da uwayen ɗaki, uwayen gidansu, wannan ba zai hana wannan dama ta kubce musu ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Don haka shi yasa dokar sai su ga kamar kusan an yi fumfuris da ita. Kusan wasu suna ganin to da ita da rashin ta to ai duk ɗaya, tun da dama mafi yawa daga cikin su 'yan takarkarin naɗawa ake, abin da ake kira consensus, naɗi ake yi. Yanzu tabbas ɗin in a je a yi zaɓe na cikin gida, wakilan jam'iyya a kaɗa ƙuri'a da ake cewa ƙato bayan ƙato, yana nema ya kau. To kaga kenan su 'yan Najeriya ba su da wani tabbas ɗin cewa duk wannan faɗi tashin da ake yi asali dan su ake yi.
To dama maganar dan su ai da idan kika duba kullum wannan maganar, ina ganin cewa kullum muna wato nana ta irin wannan magana, saboda maganar dan mu, maganar dan su, dama dole ne suka shakku a zuka, saboda kowa idan kika duba yanzu kaka ce ake ta ganin cewa gabaki ɗaya kowa ya kai labari akan abin da yake wato nema, saboda tun mutumin da ya bar wata jam'iyya zai koma wata jam'iyya, ko kuma zai shiga neman wani mukami daga wani mukami da yake da kuɗin ya kai ga wannan. Kowa zaki ji an ci manufa, mafita muke nema. Idan wani ya bar wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya, ko a mataki irin na gwamna, ko a mataki irin na dan majalisa, ko a mataki na dan majalisar dattijai, ko a mataki na dan majalisar wakilai, to za a wayi gari cewa magoya bayan sama sukan fito kalar su gaya wa waɗanda suke suka ga irin wannan barin sheka a lokaci na ƙarshe, su ce to ai wannan ne mafita yake nema wa kansa mafita yake. Kalmar nema wa mana mafita ita bata taso ta yi tasiri ba. Kuma ita kuma demokradiyya dama a yadda da aka santa a duniya, shugabanni waɗanda suka shiga neman mukami da kishin yi wa al'umma hidima suna furci ne da nufin cewa al'umma suke so su kare wa muradansu, ba muradan kansu ba. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake masu jefa ƙuri'a ya zama satar amsa a gare su su gane ya kamata lokaci ya zo da kowa zai tsaya ya taza da tsifa ya kalli tsarin. Ya kamata a samu sauyi, musamman a siyasanci, duba da irin yanayin yadda muke zaɓe. To amma abin da zai ba da mamaki, ita Najeriya ta kai wani matsayi da kuma irin wani gudun zaruruga da ake mai nisan tafiyar da dawowa baya na da wahala. Abin da ake nufi a nan, yadda kuɗi yake tasiri a siyasar mu. Idan kika duba duk a cikin ƙasashe na Afirka ɗin nan kusa-kusa, babu wata ƙasa da kuɗi suke tasiri wajen zaɓen shugabanni kamar Najeriya. Ki dubi yadda za a ce an zo gidanka, har cikin tsakar gidanka, ka ɗauki ƙuri'arka ka saida, ka saida 'yancinka. Baka tunanin cewa wannan 'yancin naka ba ƙaramin gata zai maka ba wajen yadda zaka zaɓi shugabanni waɗanda kake da kenan za su cika maka alƙawarin ko su yi maka ayyuka a tanadi tanadin mulki irin na demokradiyya. To amma aka waye gari da ɗan kuɗi kaɗan siyasa ka. Kuma duk inda aka ce ana siyasar kuɗi, to dole ne a samu bara gurbin shugabanni da zaɓen tumun dare da masu jefa ƙuri'a suke. Kuma abin da zai baka takaici, sai mutum ya yi tsalle ɗaya wanda ba zai iya fitowa ba, sai kuma ya riƙa kuka daga cikin rijiya gaba dubu inda ba za a je na kukan ba, don kukan kare kukan ka kake a daidai lokacin da ba za ka iya samun mafita ba. So wannan abubuwa ne waɗanda ya kasance cewa da yawa daga cikin waɗanda suke zumuɗin zaɓen shugabanni, za ki ga idan lokacin zaɓe ya zo, kowa ma mafitar yake nema. Su shugabanni suna neman mafita, kai ne neman ɗan ɗari da kwabo da ɗan kuɗin da in an baka ba za su iya magance maka matsalolin da kake ciki ba. Kai ma wai a gurin ka mafita ne. Ina ka samu mafita? Ina ka samu mafita a yanayin da abubuwa da yawa suka dagwalgwale? Ina ka samu mafita a lokacin da kake buƙatar ka samu waraka a rayuwarka? To amma tunda fahimtar ka ce a haka, Babu wanda zai iya hana maka fahimtar ka. To amma lokaci yayi da jama'a ya kamata su yi amfani, dan akan tambaye mu a kadami irin wannan na abubuwa lokacin da ake kakar mass defection ɗin nan, ana canjin sheka, wannan ya ce ya bar jam'iyya, wannan ya koma jam'iyya A, ya bar jam'iyya A ya koma jam'iyya B, ya bar jam'iyya B ya koma jam'iyya C, daga jam'iyya zuwa jam'iyya. Akan tambaye mu wai me ke kawo haka? To abubuwa ne waɗanda yake ba a tsayawa aikata ta su. Shi dai wa'adi irin na shugabanni kamata ya makalle shi a doron cewa su ɗore da madafin iko domin su hidimta mana a duk inda ake demokradiyya a duniya. Ba wai ka jira lokaci ba, a duk lokacin da aka kaɗa kuge irin na siyasa ka riƙa lissafin, a'a, idan na bi ɗan siyasa mai mukami iri kaza ga abin da zan samu, idan na bi jam'iyya mai iri kaza ga abin da zan samu, idan an zo zaɓen delegates ɗin nan da ake ga abin da zan samu, idan wani ɗan siyasa ina ganin ni ne front ɗinsa wanda zan yi masa kore in samu biyan buƙata, ga abin da zan samu. To duk irin waɗannan abubuwan ba su ya kamata mu kalla ba, mu riƙa kallon inganci da nagarta da cancanta daga mutanen da suke jagorancin mu. To amma duk daga lokacin da ka aje inganci da nagarta ka koma lalube lalube a duhu, to babu abin da zaka kama a cikin duhu, dan babu abin da idanunka yake gani, balantana ka gane me kake gani har ka sa hannayenka guda biyu ka ram da abin. Abubuwa ne da ya kamata su zama mana darussa, tunda darussa a duk shekaru in aka dubi lokacin da aka kama demokradiyyar nan a jamhuriya ta huɗu, tun daga shekara ta 1999, alƙawuran da ake mana tun daga wani lokacin ba su sauya ba. Duk abin da masu riƙe da mukamin siyasa suka yi shela yi wa talaka, wanne ne a duk wa'adin zaɓe idan ya ƙare ba shi yake yin ba? Tatsuniyar da gizo yake wa ƙoƙi ba ta taɓa canja ba. Tun daga lokacin da aka fara jamhuriya ta huɗu, kullum abubuwa da ake magana a kai, da abubuwan da ake kamfen a kai, da abubuwan da ake shela gaya wa talaka, menene canja? Za mu ba ku wuta, za mu ba ku hanyoyi, za mu ba ku ruwa, za mu inganta ilimi, za mu inganta tsaro, za mu inganta ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Duniyar ku za ta yi dariya, bakin ku zai dara, haƙoran ku 30 su fito ko 32 a gansu a fili. Kuma kullum idan aka yi aka gama, daga lokacin da aka ce masu yi muku shela da kamfen sun tabbatar da sun kammala samun biyan bukatarsu, wani a garinku ko a ƙauyenku ba za ka sake ganin shi ba sai bayan shekaru 4, sai lokacin da aka tada alƙiyamar siyasa. To wannan wasu abubuwa ne da ya kamata a ce da muna tsayawa mu duba, mu kalli abubuwa da suke faruwa a ƙasashen ma da ba su kai mu kima ta fuskar kimar zama ƙasa babba mai ɗimbin al'umma wadda take da albarkatu, wadda kuma ya kamata a ce al'umma ta an same su da tunani mai zurfin gaske yadda abubuwa ba za su kurkurce ba. Mu tsaya mai kalli abin a doro irin na fahimta. Amma yanzu kin ga idan aka riga aka duba, zaɓe ya matso, kuma ƙoƙari yake samu tudun dafawa. Matsaloli da alƙawura da ake wa al'umma aje su ake a gefe, da tunanin cewa wai idan an dawo kan karagar mulki za a cika irin alƙawuran da ake wa mutane. To yanzu alƙawuran nan idan kika duba,
Abin da ya shaura sai a yi goyon sa ƙara.
Eh, abin da ya saura sai a ƙara. In haka ake ta yi za a dinga yi, ta ina za a ci gaba? Yanzu duba wani abu guda ɗaya, duba ɓangaren makamashi a cikin Najeriya. Tun daga shekara ta 1999 ake magana akan inganta makamashi, inganta makamashi. A duk watan duniya ko shekarar duniya kai nake so in ce, wani irin kasafin kuɗi ne ba a yi ba? Wata shekara da ta zo ta wuce ba a kasafin kuɗi ba. Ba wata shekara da ta zo ta wuce ba mu ji maganar irin kuɗin da aka ware wa ɓangaren makamashi domin a inganta makamashi. Har yanzu ɗan Najeriya labarin makamashi yake ji. Banda ma makamashin da ake buƙata wajen amfani da shi a gidajen al'umma, akwai makamashi da ƙasa take buƙata wajen wadata kamfani da wutar lantarki, yadda kamfanonin nan za su zauna da gindinsu, yadda za su riƙa production in full capacity, ma'ana su riƙa samar da abubuwansu yadda daidai mizanin da ake buƙata, wadda al'ummar ƙasa za su yalwatu da abin da kamfanonin da ƙasa take samarwa, yadda za ta kai mun samu dukkan wasu abubuwa da ake buƙata wanda su ne nau'in sinadarin cikamakin tsarin duk da ake bi tattalin arzikin ƙasa na inganta, ta yadda zai hilaci manya-manyan attajiran duniya da masu kamfanoni tsakanin ƙasashe manya a Asia ne, a Europe ne, a America ne, a Latin America ne, a Gabas ta Tsakiya, Middle East da sauransu. To amma kullum idan muna magana cewa masu saka jari su zo ƙasar mu, sai aka waye gari ba mu da abin da ake buƙata a ƙasa ya tabbatar da cewa tattalin arzikin ƙasar mu ya amsa sunan shi. Attajiran da muke kwaɗayi su zo su saka dukiyarsu ba sa yi sai sun kalli yanayin tsarin da yake ƙasa. Ba wani attajiri a duniya daga Turai, daga Amurka, daga ina ne, daga Gabas ta Tsakiya, daga yankin Asia da sauran ƙasashe da zai rugo da gudu cikin zumuɗi ya ce bari ya zo Najeriya ya saka jari.
Dan ba zai haka ba sai ya lissafa kwayayensa a kwando guda ɗaya, sai ya tabbatar da cewa ya yi abin da ake kira feasibility study, sai ya binciken kwakwaf, ya ga yanayin da ke ƙasar ya kai ga in zuba dukiyata, wani kuma irin tabbas da nake da shi wajen zuba dukiyata, da in na zuba dukiyata zan kai labari har zan kai matsayin da zan so in lissafta riba da na samu a ƙasa. Ki kalli wannan ɓangaren, ki kalli ayyuka na hanyoyi a ƙasar nan, ki kalli abubuwan da suke da alama da education, ilimi. Tun daga wannan lokacin da aka faru, lokuta da yawa akan sami su kurkurcewar tsarin tafiyar ilimi a ƙasa, da lokutan da ake samun yaje-yajen ayyuka daga ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa. Kullum za ki ga an kawo cikas ga tsarin harkokin gudanar da ilimi a ƙasar nan. Kuma ilimi ya kamata mutane su gane da duniya ta gane, ba wata ƙasa da ta amsa sunanta a duniya wadda za ta kai labari idan education sector, ɓangaren ilimi, bai inganta ba. Ana gani ƙasa a duniya tana da ɗimbin arziki, amma takan ba ilimi abin da ake kira kaso mafi tsoka, abin da ake kira lion share. Duba Amerika da Ingila, duba manyan ƙasashe. Jami'a guda ɗaya a Amurka kamar Harvard University mu ɗauke ta, ko Stanford University, ko Princeton University, ko MIT, ko Caltech, duk daga cikin waɗannan top American universities ɗin manya na duniya, kasafin kuɗin Harvard kaɗai ya kai kasafin kuɗin da Najeriya take gaba ki. Saboda kullum yaƙinin shugabannin sa nan shine babu wata ƙasa da za ta kai ga bantanta matuƙar an waye gari ta fannin ilimi ta samu tawaya. Kuma duk waɗannan abubuwa ne da suke da alaƙa da national interest, buƙatar ƙasa, wanda masu riƙe da madafin iko ya kamata su kalla, wanda kuma in dai ƙasa bata kai bantanta wajen inganta buƙatar ƙasa da nau'in duba buƙatun ƙasa, to duk wani ikuwa da ihun neman kiran ci gaba alaƙon baka zai ƙare. Ki dubi irin hanyoyin da aka ɗauko, musamman a arewacin Najeriya. Idan kika duba za ki ga an ce an faro hanya mai tsawon kilomita kaza zuwa kilomita kaza akan kuɗi maƙudan kuɗi masu fashi, amma sai a waye gari shekara da shekaru in ka je tituna nan sai ka ga babu alamun za a kare su cikin lokaci. Abubuwa da yawa irin wannan. Ki kalli economic reforms, za ki ga duk gwamnatin demokradiyya da take duniya takan ɗora muhimmanci akan magana gyare-gyaren tattalin arzikin ƙasa, yadda 'yan Najeriya tattalin arzikin ƙasar zai kai ga gacin an fita daga raɗaɗinsa, abin da ake kira economic recession. Sannan kuma shugabanni wasu lokutan sai in kasa gane wace irin hikima ake bi domin fahimtar da al'umma cewa in an shiga wani yanayi na kangin tattalin arzikin ƙasa da an ɗauki wani lokaci, sai zuwa yi amfani da alƙalma irin na boko da sunan tattalin arzikin ƙasa a ce mun fice daga wannan matsala. In kuma kai wanda kake so ka gani a ƙasa ka yi amfani da fikira irin ta tunaninka, sai ka ga cewa da wani ma'auni ake kallon ƙasa in ƙasa ta faɗa ƙangi na tattalin arzikin ƙasa ta fita daga recession? Shine rayuwar 'yan Najeriya su gani a kwanan cin abincinsu, a cikin akushinsu. Rayuwarka ta inganta, per capita income ɗinka na kuɗin da suke shigo maka a rana sun inganta, abubuwan da ƙasarka take samarwa a kamfanoni irin yadda ake buƙata, abin da ake kira GDP, gross domestic product, ya inganta. Sannan kuma zaka ga cewa ci uku a rana, 3 square meals ɗin nan, yana wa ɗan ƙasa wahala. Ko menene average lifestyle ɗinsa? Kalaci, abincin rana, tuwon dare. To shi talaka abin da yake so ya kalla ba alƙalman boko ba ne, ba za su iya shiga cikin kwakwalwarsa ba. Babu wata dabara da za ka yi da sigar cusa masa tunanin amincewa da ire-iren waɗannan lissafe-lissafen matuƙar bai gani a ƙasa ba. To duk waɗannan abubuwan da ake kallo, ga matsaloli irin na tsaro. Ya ƙasa take zama lafiya idan akwai matsaloli na rashin tsaro? Ita kanta gwamnati da masu ci da cokalinsu a hannu ba su da tabbas idan ana da matsaloli irin na tsaro, saboda sai da zaman lafiya, sai da kwanciyar hankali ake samun haɓakar tattalin arzikin ƙasa da ƙaruwar arziki. Idan babu waɗannan, to zuciya ba ta da kwanciyar hankalin da za ta saisaitu ta hango wa kanta alƙiblar ganin ya ƙasa za ta kasance. Duk wannan dangogin abubuwan da muka lissafa abubuwa ne waɗanda demokradiyya ta tanada, abubuwa ne wanda yake sai sun tabbata a ƙasa, sun tabbata al'ummar ƙasa za su dara. Dan duk shugaban da ya zo, ko a jawabin ranar 1 ga watan Oktoba ne, ko a jawabi ne na ranar demokradiyya, ko a jawabi ne na wasu hutu da ake ba da da sunan public holidays na sabuwar shekara, wannan abun na cewa 'yan Najeriya za ku dara, shugabanni da yawa a wannan karni na zamani, amma a ƙasar nan babu abin da ba su gaya mana ba, amma za ka dara yaushe, tsawon wannan lokaci?
Gafara sa an
Gafara sa an ƙi ga ƙaho.
To abubuwan kaga kamar sun cakuɗe. Yanzu kuma an shiga cikin wani ƙauli na komai a gurguje ake yin sa saboda ƙuratowar lokaci.
hada-hada
Za a shiga lokacin zahama ta siyasa da sauransu. Sai ya zamto cewar a irin wannan lokaci da 'Yan Najeriya waɗanda suke da damar yin zaɓe su tabbatar da gwamnati ko su sauya ta, sai abubuwan suke zame musu a cikin ruɗu da yawa. Wane ne ba wane ne ba. Idan ka duba kafin mu kai wannan lokaci, ana ta hidima har yanzu na batun sauya sheƙa. Wasu suna ikirarin cewa to ai da waɗanda suka fita daga gidan A suka komo Gidan ba.
Suka koma gidan ba. Daga gidan ba.
Daga gidan ba Gidan ca.
koma gidan ca. Daga ca.
Duk dai su ɗin ne dai dama, kawai kawai inuwa ce ta wadata ta ɗiba har su ba. Misali, shi yasa tun daga shekarar 1999 misali, da wannan zagaye na demokuraɗiyya ya zo, jamhuriya ta huɗu, su ɗin ne dai waɗannan fuskokin da ake
Su wanda aka saba gani su ne dai.
1999 har yau.
Su ne dai ɗin.
Yau ɗin nan 30 ga watan Maris.
Kwarai da gaske Su ne.
Su ne dai. To don haka wa za ka kama? Akwai tambaya a nan gurin. Rila Aminu B Sani da dandalinmu na Facebook ya yi wata tambaya, bari in karanto ta.
Karanto mu ji.
Yake cewa wai ku 'yan jarida ba za ku iya fito mana da magana ɗaya akan ɗan takara ɗaya da ya dace mu zaɓa ba? Kun san kowa fiye da mu a yanzu. Ku kaɗai kuka rage mana a al'amuran da suka shafi siyasa. Ku fito ku ce kun fahimci kaza da kaza, saboda haka a zaɓuwa ne. Ko doka bata ba da damar yin hakan ba. Real Aminu B Sani.
To
Facebook. Ka san abin da yasa na
Tambaya ce mai muhimmanci.
Tana da muhimmanci.
Kwarai da gaske.
Kuma in baka manta, kafin ne shi wannan tambaya sai da ne maka shimfiɗa. Na ce an shiga cikin kadami na dawurwura, an sa mutane a dawurwura.
Kwarai da gaske.
Wanan ka da kake yaƙini da shi, ka yadda da shi, ka yadda tafiyar da ake yi a cikin wata haɗaka, ya ce kai nan gurin inuwar haka take, wake wake haka take, inuwar hankaka ce. Wannan inuwar hankaka ce. Ku tashi, mu tashi daga nan, daga darbejiyar nan, bari mu koma gamji. To kuma waɗanda suke a gidan gamjin dai ba asali tare da su ake a gidan dalbejiya, sai aka ce bari a kai daga gamjin nan, bari mu tafi inuwan mangoro. Ko ba komai ma sha inuwa mu sha ɗanta.
Wato amsarsa, Aminu Biliyal, tun da yana jin mu da sauran miliyoyin mutanen da suke jin mu, mu a matsayin mu na 'yan jarida babu wata hujja ko hurumi da muke da shi da za mu ce maka Mr. A ko Mr. B ko Mr. C za ka zaɓa. Ba aikin mu ba ne ba. Ba wani ɗan takara da muka samu halaccin mu ce zaɓuwa ne.
Doka ce ta hana ku kenan?
Eh, ƙwarai da gaske, a dokoki irin na aikin jarida, dan mu aikin mu ba wannan ba ne ba. Ba za mu ce maka ba zaɓuwa ne. A'a, akwai abu ɗaya kuma da muke da shi, kamar yadda muke fashin baki yanzu ma da muka fara, ai mun yi wannan magana, amma muna da dama mu ce ka zaɓi cancanta, ka zaɓi cancanta, amma ba za mu ce ka zaɓi Alhaji wani ba, ko ka zaɓi sanata wani ba, ko ka zaɓi ɗan majalisa wani ba. Ba aikinmu ba ne mai kamfen na siyasa.
To ta yaya za ka gane cancantar, tunda waɗannan da ake da su, kowa daga cikinsu cewa yake yi shi ya cancanta, watakila saboda damar ba a hannunsa take, kuma yana ikirarin cewar wanda damar take a hannunsa bai iya ba, don haka bai cancanta ba. Kuma da dama daga cikin waɗanda a yau suke cewa waɗanda suke kai ba su cancanta ba, su ma sun taɓa kasancewa a kan irin wannan mataki, sun sami kwatankwacin irin wannan damar. Ya aka yi ba su yi abin da ya dace ba?
To an zo wajen amsar amin shine, ai da ma ban gama ba, bari ne ki ƙara taliki a kai. Yadda za ka yi ka zaɓi cancanta ne a mahanga irin tawa, wanda duk kaga an gwada shi, an ba shi mandate, an ba shi dama. Akwai wanda tun da aka fara demokradiyyar nan yake Senate ko a majalisar dokoki ta tarayya. In ka ba mutum dama akan doron alkawarin da ya maka, kaga bai yi maka ba, a jarabawa irin taka kaga scorecard ɗinsa bai taka karya karya ba na abubuwan da yawa al'umma, in baya da abin nunawa, duk yadda ya dawo ya ce maka gobe zan yi maka saboda jiya ban yi maka ba, to ni a guri na baya da cancantar da zaka sake bashi mandate. Wanda kuma baka taɓa bashi irin wannan damar ba, ya kamata ka ɗora emphasis da priority, ka ba da muhimmanci akan wanda ba taɓa gwada shi an gani ba. Kuma duk mutumin da ya zo ɗauko buhunan kuɗi ya zazzage ya ce zaɓen ni zan yi maka, to in ka tsaya ka yi amfani da hankali ka san
Bai zazzage buhun kuɗi ba, buhun hatsi ya zazzaga maka ba.
Eh, to kuma ban hatsi, to wannan kana ne. To mutane an waye gari gane masu tugo ɗin nan, kowa ya fahimci a ciki.
Daga lokacin da mutumin da ya zo ya zage maka kuɗi, maƙudan kuɗi, ya ce gani na zo, to gaskiyar magana ka tsaya kai tunani akan shi. Wannan shine ai shi wannan investment ce.
To
Yanzu muke maganar saka jari, saka jari ko a demokradiyya irin tamu yanzu ne aka shiga hada-hadar lokacin saka investment, political investment ake yin su.
Jarin siyasa?
Jarin siyasa ne. Daga lokacin da mutum ya ɗauko miliyoyin kuɗi ya ce bari ya basa su a cikin al'umma, kamar mutum ne da kaka ya ga an yi noma, an yi masara, an yi gero, an yi shinkafa, an yi maiwa, an yi wake a gona, ya kira waɗansu mutane da ya yarda da su, shi kansa, kowa a riƙe buhun kuɗi, a cika mata da kuɗin buhun da kuɗi, jika gonar wane a gari wane ka siyo min abin da ya noma. To yanda ka san salon irin tsarin da ake bi haka yanzu ake baza kuɗaɗe a tsakanin al'umma da ejojin waɗanda suke neman sai sun koma kan karagar mulki ba hook or crook, ko ana a maza ko ana a mata. To ka sani wanda zai tunkaro ka da irin wannan niyyar, kai ina kaga cancanta a cikin tafiyarsa?
Mu koma ga tambayar Real Aminu B. Idan su da suke masu sauraro, misali masu sauraron kafafen yaɗa labarai, suna biye da ire-iren ko masu fashin baki da fasa yadda al'amura yake don a samu fahimta, suna ganin ku suka rage ko kuka rage musu da za ku ba su haske kan yaya al'amura suke, yaya ake tafiya, kuma ba ku yi ba saboda dokar ƙasa. Wannan ba zai zama wani nau'i na ya haƙuri, zan yi amfani da wannan kalma, misali, ba zai zama wani nau'i na kamar wani abu mai kama da fuska biyu ba, tunda kuna gani ko kuke sane da labarai, ko kuka san ciki da ban al'amuran da suke fita, wane a irin ilimi irin naku za ku iya ƙwanƙwasa shi daga nesa ku gane yaya nagartarsa da nagartarsa suke, amma kuma wasu dokokin ƙasa sun hana ku nuna shi ai wane shi ne.
To ai gaskiyar magana, duk da haka ɗin nan dai mu ba mu da hurumin da za mu ce mu kama suna mu ce ka zaɓi gwamna wane ya koma, kar ka zaɓi gwamna wane kada ya koma, kar ka zaɓi shugaban ƙasa kada ya koma. Duk ba aikin ka ba ne ba. Me yana ka na faɗa? Shugaban ƙasar nan ba a bashi dama gwamna ya mulki al'umma ba. Kun gani irin Sibiriyal ɗin nan da yake magana, baka zaɓi gwamna a jihar ka ba, yayi salo irin nasu ka gani. Baka zaɓi sanata a yankin ku ko a constituency ɗinku, a mazaɓar ku ba, ya taka rawa ka gani. Baka zaɓi ɗan majalisa wani ba, ya yi zaman majalisa a lokuta da yawa, wasu ma tun lokacin da aka fara demokradiyya a jamhuriya ta huɗu suke majalisar dokokin ƙasar nan. Duk baka kalli irin gudunrawansu ba. Ai kamata ya dama ka tsaya ka kalli waɗanne irin alƙawura suka yi maka kafin ka zaɓe su. Wanda duk bai cika maka alƙawuran ka ba, shekara da shekaru yana magana guda ɗaya, bai cancanta ka ba shi damar koma ba. Wannan shine clear definition da za mu ba mai su ya fahimta. Amma mu yanzu mu fito mu kama suna kaza, ai kar ka zaɓi wani, ai wani ya kamata ka zaɓa, ka shiga cikin hada-hadar siyasa. Kai ma kuma al'umma za su yi maka fahimta cewa ka sauka daga layin aikinka daga lokacin da kan ka ce wani ɗan siyasa kenan. Baka ci nanin ba, ƙarshe nanin ta ci ka. Kai a ƙoƙarin gaya wa waɗanda suke sauraron ka ga abin da ya kamata su yi, duniya kuma sai ta rabu gida biyu, a ce a to wane ya siye ka. Daga lokacin da ka faɗi wani ɗan siyasa ka ce shi za a yi, baka da wani abu da zaka gaskata hujjarka a gurin al'umma cewa ba biyan kai ba. Don kaucewa irin wannan zargin, ka zama on the safe side, ko da babu doka da ta hana ka kai hakan. To kai dan kare natijarka da mutuncinka da gudun zargi, ya kamata kalli abin a duro irin na basira. Nuna da yatsa ga wanda za ku zaɓa ba aikin masu fashin baki ba ne ba. Sai dai mai fashin baki yana da wata fikira da zai amfani da damarsa ta hange ya ce a zaɓi cancanta ko kada a kalli jam'iyya. Kin san wasu galibi a cikin shirin nan mun sha wannan magana, kar ka kalli girman jam'iyya, kar ka kalli, a'a, kalli mutum. Duk mutumin da ya zo, Eh, natija ta sa.
Natija ta sa.
Amma magana wai baba bashi gobe ya ce maka zaɓi sanatawa ne, ai daga lokacin da ya ce zaɓi sanatawa ne ya ko Alhaji ne, ana koma ta Facebook ɗin nan da muke magana, yan comment section za su ce lalle baba ya compromise.
ko Alhaji wani,
To baba ba zai ba.
3.1 a zangon FM masu sauraro, wannan batu ne mai gudana shi ma. Za mu ci gaba da bibiya mu ga me ake ciki. Akwai taro na jam'iyyu da ake gudanarwa, babban taron jam'iyya. Manyan jam'iyyun ƙasar nan na haramar azama wajen gudanar da jam'iyyun su
Kwarai da gaske, a ko'ina a ƙasar nan.
Don tunkarar abin da ke gaban su na kakar zaɓe mai zuwa. Fatan kuna sanya idanunku a ƙasa, kunnuwan ku a ƙar, domin ji da nakaltar abubuwan da suke faruwa, wanda hakan zai baku dama sosai matuƙa gaya wajen fuskantar shin ina za ku sa alƙiblar ku. Mita 93.1 zangon FM, bari mu tsallaka mu tafi Gabas ta Tsakiya.
An shigo rana ta 30 a cikin wannan A cikin wannan Dambarwa da ake yi a Gabas ta Amurka, Isra'ila da kuma Iran.
Daidai kuwa. Dambarwa. Kwarai da gaske, kwana 30.
Wani abu da yake ci gaba da ɗaukar hankali shine yadda wannan yaƙi har yanzu daga cikin dukkanin ɓangarorin uku babu wanda yake da niyyar ajiye makamansa da ƙasa cikin kube. Ko da dai ga abin da ake nunawa shine cewar Iran ita ya kamata ta fara ja baya, ta fara saduda, to amma babu alamun wani abu da yake nuna haka. Abin da kuma yake shayar da duniya mamaki shine yadda Ukraine a cikin waɗanda suke shigowa domin tsoma hannu da bakinsa a cikin yaƙin, yadda Ukraine ta shigo domin gabatar da kanta a matsayin mai ba da gudunmawa a wannan yaƙi. Da yawa suna mamakin yadda Zelensky ya fito ike tallan haja tasa ta fasahar makamai ga ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Wai ya kai haka?
A to ai shi yanzu ai shi
Idan an ce idan kura na maganin zawo, Wai ta yi wa kanta.
ta yi wa kanta. Kwarai da gaske.
Ta yaya Zelensky zai fito ya kalli duniya ce shi yana da wani abu na kandagarki da zai iya siyarwa da wani lakaninsa don ya maganta wa kansa matsalar da shi Zelensky duniya take kallon cewa bai magance wa
bai magance wa kansa Kwarai da gaske. To ai bata ya rubufi, kamar yadda nake gaya miki, ai shi Zelensky ai ya riga ya ɓace kamar karen da aka kaddara wa bata ne. Saboda in kika tsaya kika duba ya kai da kake da matsala a cikin gida, kusan yaƙin nan ya doshi shekaru 3 ana yi, kuma in ban da irin asarar da ake tafka.
Shekara 4.
Shekara 4 nake so in ci. Ki dubi irin hare-haren da Rasha take kaiwa, kuma yaƙi ne wanda aka yi hasashe zai yi tsayi. Dan na yi hasashe a wannan shiri, mai bibiya ta zai iya tunawa tsawon wani lokaci babu yake gani za a ɗauka a kawo ƙarshen yaƙin nan, saboda yaƙi ne na maganar buƙatun iyakoki wanda Rasha take. Kuma ita Rasha, idan kika duba history nata na tarihin ta tun lokacin rusasshen Tarayyar Soviet da shugabannin da Rasha ta yi, mun ga irin rawar da irin su Joseph Stalin suka taka akan bukatu na iyakoki. Tun daga ma Vladimir Ilyich Lenin, an ga lokacin da abubuwa suka faru tun shekarun 1920 zuwa lokacin su Stalin, zuwa lokacin su Khrushchev, zuwa lokacin irin su Kosygin, lokacin irin su Yuri Andropov, lokacin irin su Brezhnev, har kika gangaro lokacin irin su Mikhail Gorbachev. To abubuwa ne waɗanda suke ba za ka iya gane su. Yanzu wannan yaƙin da ake Ukraine, da shi Zelensky da yake magana wayar ya ba da taimako, wani irin taimako za ka ba da kai ma? Taimakon da shi ya samu daga ɓangaren Amurka da ƙasashen EU, ba don irin wannan taimakon babu ita. Wannan kuma bai sa Rasha ta daga kafa ba akan hare-haren da take kaiwa. A halin da ake ciki, ita Amurka din da duk irin rawar da take so ta taka ta kawo ƙarshen yaƙi da tsakanin Rasha ta kasa, saboda ba za ta yi Rasha wato irin barazanar nan ta zara idanu ta ce a Rasha daina kawai Ukraine hari ba ta isa ba. In ta kama ta kwabe a tsakanin manyan ƙasashen guda biyu, ba wani abu ba ne a wajen Rasha in ma za a kai ga matsayin cewa a kalubalanci juna ta amfani da makami, dan ƙarfin da Rasha take da shi ya wuce a ce an zare mata idanu. Shi yasa ki gani America ta buga ta buga, shi kanshi Donald Trump ya yi propaganda, ya yi barazana iri-iri, ya ba Rasha tsoro ma irin barazana na wai zai kakaba mata takunkumin kare tattalin arzikin kasa, wanda Putin ko ji ma bai yi ba da kunnen sanaji. Amma me yasa duk irin wannan takun sakar da ake da nuna yatsa da nuna reni da keta haddi da kutse a cikin bukatun ƙasa da gwamnatin Donald Trump take, me yasa ba yi wa Rasha ba? Ai abin nan da ake cewa kukura ta san gidan mai babban sanda. To idan aka tsaya aka duba, za ki ga waɗannan abubuwa ko magana wai a cewa Iran ce ta ce ita kamata ta saduda, ta saduda ta wace hanya? Tsakanin Isra'ila da Amerika, wa ya fara takalar Iran? Wa ya kai wa Iran hari da farko? Ai kai da ka kai hari da farko, kai kake da burden of proof na ka janye.
To amma
Amma magana wai ita ya kamata ta ba da kai bori ya hau ta ina?
To amma misali, duk wancan abin da ya sa wannan tambayar za ta zo shine ganin irin yadda su adversaries din suke Abokan gaba, abokan dabin Iran din Fafatawa su kufi cewar ai Iran ana cikin tattaunawa da Iran, ai Iran za ta karɓi sulhu, za ta karɓi tayi.
Abokan gaba. Abokan fafatawa.
Duk ire-iren waɗannan abin.
Duk ma ba ai ba ma gaskiya ba ne ba, duk a garanci ta Donald Trump.
Kasancewar Zelensky yanzu da yake tallan hajar tasa, mun ga kuma kamar yadda rahotanni ke nunawa, su shugabancin na ƙasashen na Gabas ta Tsakiya kusan shi. Shin karɓar tasa irin abin nan ne ta wanda ya faɗa a kogi
ko takobi ka miƙo masa, haka ne.
Zai karɓa, ko kuwa a zahiri akwai abin da Zelensky zai iya ba wa waɗannan ƙasashe a matsayin gudunmuwa na ƙwatar kansu game da irin waɗannan abubuwa?
Babu wani ba, duk abin da Zelensky zai yi, Zelensky yi wa kansa a ƙasa a matakin ƙasarsa da take cikin waju, yi ƙoƙarin fito da ita daga ramin kura mana. Kuma su a yanzu ai wato idan kika duba fatan ɗin yaƙin da salon yaƙin ya tsorata su cewa kai kaɗai gayya za ka iya yaƙi da ƙasashe da yawa. Abu ɗaya da suka kalla, idan kika duba za ki ga yau Iran yaƙi take da ƙasashe guda tara a duniya. Idan kika duba bakwai na yankin Gulf, idan kika duba America, idan kika duba Isra'ila, ƙasa guda ɗaya take a ƙasa. Kuma su yanzu abubuwan da suke gani hanyar kuɓuta suke nema. In har ya kai matsayin da cewa suna neman ɗauki ko sun yi marhabin da ɗaukin da Zelensky yake so ya kawo musu, to gaskiyar magana kashin su ya game. Ina Isra'ilan da suke takama da ita? Ina Amerika ɗin wadda take fa wace ƙasa a duniya ƙarfin makamai da kamfanonin ƙera makamai? In dai har goyon bayan Amurka ba zai kubuto da su, ya kuɓutar da su daga hare-haren da Iran take kai musu ba, ta su kuma sun mutu sun lalace, in ji mai kukan mutuwa. Saboda inda a ce yadda suke takama da Amurka, suka kalli Amurka a matsayin girman ikonta a super power na duniya, ya kai ga in tana goyon bayan ka ta zame maka wata malafa wadda za ta kare ka daga jin zafin rana, sai aka wayi gari kana neman wata ƙasa ta zo ta saka malafarta wajen taya mai kare kan, to gaskiyar magana ita kanta Amurka ɗin ta kwana a ciki. Saboda haka kaga wannan ba mafita, yayi kama da cewa wanda ruwa ya ci ne, idan ka miƙo masa takobi gani yake idan ya miƙo hannu riƙe takobin zai kai labari. To amma magana cewa wai suna marhabin da wai Ukraine ta zo ta shiga musu cikin wannan yaki, ai alamar karewa tafiyar su ce. In dai Amurka da duk ƙarfinta da duk kurin Trump da duk yadda yake ganin cewa shi yanzu abin da yake kallo fa, Amurka ta fi kowace ƙasa duk wata dama ta fuskar diplomasiya wadda za ta iya amfani da ƙarfi ta linke fuka-fukan kowace ƙasa, ko menene ƙarfinta. In ƙarfin Amerika bai cetar da ƙasashen yankin Gulf ba, sai taimakon Ukraine ce za ta cetar da su. To kai can Ukraine ɗin da su waɗannan ƙasashe na yankin Gulf ɗin, ashe tafiyar su mai karewa ce ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa damuwa ce suka shiga fiye da duk yadda ake ganin wata damuwa. Ƙasashen nan na yankin Gulf wanda Iran take kaiwa hari sun fi kowa tunani da firgici da damuwar a daina wannan yaƙi.
To ai damuwa da firgicin tasirin da yaƙin ike da shi a kansu watakila ya kawo batun da muke tattaunawa a ciki na kan taimako na gudunmuwar fasahar kare kai da ita Ukraine ta kawo musu ta yi. Kuma rashin sanin tabbas ɗin wannan yaƙin, ba ma ƙasashen na Gabas ta Tsakiya kaɗai ba, duk sauran ƙasashen duniya yanzu kowa cikinsa ya ɗuri ruwa, ana tunanin ba a da tabbas ɗin me zai faru a gobe. To kaga kenan ba za a yi mamaki ba Yanzu duniya gani take yi cewar duk waɗannan tashe-tashen hankula da ake da suke faruwa, an mai da shi ya zama wani gwadabe na gwajin makamai, fasahar makamai da kamfanonin makamai na duniya suke samarwa.
Dance. Ƙera
Don haka ne, yaya Gabas ta Tsakiya za ta tsira da abin bakinta?
A to ai dama babban abin da ake guje musu kenan, saboda irin wannan yanayin ake gudu lokacin da ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya ba a kawo kadamin shekarun da ake ciki ba a yanzu. Abubuwa da suka faru tun shekarun 1950, wane irin hange ne shugabannin Laraba ba su hange wa ƙasashen Gabas ta Tsakiya ba? Wani irin jan kunne ne da nunin gyara kayanka da irin su Jamal Abdul Nasir ba su yi wa Laraba ba? Wani irin ƙoƙari ne irin su Gaddafi lokacin da ya juyin juya halin da ya jagoranta a shekara ta 1969 bai nuna Larabawa yan uwansu ba? Wani irin kunnen uwan shegu ne ƙasashen Larabawa ba su nuna ba ta ganin cewa wannan ba matsala ba ce? Dama zamani yakan zo da ƙwararrun masana Gabas ta Tsakiya suka yi ittifaki. Na karanta wata kasida da wani babban marubuci ya rubuta a jami'ar Yale, a inda yake cewa tafiya za ta yi tafiya, idan biyayyar ku da loyalty ɗin ku ya kai matsayin da ba za ku iya dawowa da baya ba, to za a wayi gari za a kama hannayen ku a ja ku ramin da ba ku iya. To exactly abin da yake faruwa a yanzu kenan, saboda sun kai kangin da yanzu ba za su iya bara ba ga Amurka da ƙasashen yammacin duniya ba.
Saboda halin da ake ciki, ko lokacin da aka yi zanga-zanga a Iran, na tuna wani batu da Amerika ta dinga amfani da shi, amma jirwaye da kamar wanka ta ƙasashen Gulf, amma sai suka tabbata cewa tunanin su yana cikin duhu, ba su gane ba. Kin san lokacin da ake tsakiyar zanga-zangan nan, Trump ya fito a fadar White House yana jaddada aniyar gwamnatin Amurka ta tabbatar da abin da ake kira regime change. Wannan mantra din, wannan sarar ya ɗabbaka ta, amma ba wai da mahukuntan Iran yake ba. Da ya ce regime change ɗin nan, mu za mu iya sauya gwamnati a duk lokacin da muka ga dama, ai sako yake aikawa karara, clear signal ga su ƙasashen da suke biyayya da Amurkan, su gane cewa muddin suka yi rawa a cikin tafiyar biyayyarsu, to za a iya canja kowace ƙasa gwamnatinta. Su kuma sarakunan yankan na yankin Gabas ta Tsakiya masu rawani da doguwar riga irin tasu, in aka wayi gari suka fahimci cewa ga wani abu da zai barazana ga kujerarsu, babban abin da yake damunsu a duniya yau ba irin kujerarsu ta mulki. In za su tsira da kujerarsu ta mulki, sun yarda da duk wata hanya da za a bi a mulke su, sun yarda da duk wata hanya da za a bi a ce ga inda za ku bi, sun yarda da duk wata hanya da za a bi wanda ba za su ce kullum ba, za su ce cas ba, ko daga wani ɓangare na duniya, musamman daga ɓangaren yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Saboda haka in aka kalli wannan tayin da Putin ya da shi Zelensky din ya musu, abu ɗaya za su kalla: in dai Amerika bata kare su ba, zan jaddada, to ashe kenan babu wani mahaliki a duniya da zai iya ba su kwaba. Sannan ita kuma Ukraine din, idan kika tsaya kika duba, ai Putin din an yi magana da Putin, aka ce ga yaƙi ana yi da ƙawarka Iran, ga ƙasashe, ga abin da Isra'ila da Amurka suke yi, amma har yanzu ba a ji wani bayani da ya fito, official statement ba, pronouncement, wani furci na baka ga taimakon da kake bayu a ita Iran. Putin ya fito da wata magana wanda mu da muke kallon harkokin diplomasiya ta mahangar bukatu na ƙasashe na kai tsaye, abin da ake kira strategic objectives, sai muka gane wani abu guda ɗaya. Sai Putin ya wani furci, ya ce in har a yanzu a halin da ake ciki an kai kadamin da sai mun kawo Iran ɗauki, to Iran ta gama. Kuma na kalli abin ta conventional wisdom, haka ne. In aka wayi gari aka ce yanzu Iran da irin ƙarfin da take da shi, da irin makaman da take da shi, da irin kayan yaƙin da take da shi, a wayi gari an kai matsayin da sai an kawo mata ɗauki, abinda Putin yake cewa, to gaskiyar magana wannan zai aika sako ga ƙasashen yammacin duniya su fahimci cewa idan suka ci gaba da abin da suke yi na kai hare-hare, za a wayi gari da Iran za ta durƙushe.
Latsawar in an yi Ga jini, to kuma shikenan.
Latsawar. To kuma shikenan. To saboda haka in ko ita ma kansu waɗannan ƙasashen Larabawan suka yadda cewa da irin taimakon su Ukraine za su kai labari, to ashe kenan America da suke takama da ita, in tafiya ta yi nisa ba za su iya kare ta ba. Don haka gaskiya sun lissafa ba daidai ba.
To me ake ciki game da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da kuma Amurka, ganin cewar kowane ɓangare ya gabatar da bukatu wanda yake ganin sai an tabbatar da su tukuna za a samu tsagaita wuta?
Bi su. To gaskiyar magana, batun maganar yarjejeniya, ina da cynical opinion, ina da ra'ayi na ban gano hasken yadda za a sasanta ba. Dalili ko anan shine ita Amerika da Isra'ila suna da terms ɗinsu, suna da bukatu, ita ma Iran tana da nata bukatu, wanda ita kuma Amerika idan aka tsaya aka duba tsari irin nasu, su in suka shimfiɗa sharaɗa sun fi so abu sharaɗan da suka shimfiɗa, ba sharaɗan da ɗaya ɓangaren da ake fafatawa da shi yake da shi ba. Babu yadda za a yi a duk wata yarjejeniya da za a fito da ita ta zama ɓangare guda ɗaya shi yake da haƙƙi da nauyin bin yarjejeniyar tun daga farko zuwa ƙarshen ta. Kuma a cikin abubuwan da ake gani, akwai abu guda ɗaya kaɗai da ina duba a cikin yarjejeniya ko kuma a cikin bukatun da Amurka ta shimfiɗa, sai wai Iran ta watsar da shirinta gabaki ɗaya na mallakan makamin ƙare dangi. Kuma ni na yi imani waɗannan masu rawani da alkyabban da suke Iran, in dai akwai ɗaya irinsu a duniya, to ba za su yarda da wannan agreement ɗin ba, cewa wai sai sun watsar da shirinsu. Saboda in aka kalli concept ɗin yaƙin gabaki ɗaya, yaƙin ma ya ɗori ne kaco kan akan duk wata hanya da za a bi a daƙile tunanin Iran da mahukuntan Iran wajen mallakar makamin ƙare dangi. Ai ba
Mu yi amfani da abin da muke gani a zahiri. Abin da ake gani a zahiri shine cewar ba Iran ce take neman a yi sulhu ba.
America ce da Isra'ila.
Abin da muke gani a zahiri shine America ita take nema a yi sulhu. To mu tafi akan wannan tunanin. Idan haka ne, tunda Amurka ce, saboda ɗazu na ji kana cewa baka hango yanda za a yi a samu cimma matsaya.
Eh, ƙwarai da gaske, da in dai matuƙar abin da Amurka ta dage a kai shi ta tsaya a kai, bata canja, bata shifting ground ba, to gaskiyar magana babu hanya.
To mu kalla a matsayin cewar Amurka ita ta nemi da a zo a zauna a teburin sulhu.
Don haka la'alla za a iya tsammata cewar to ita Amurka, tunda ita take neman sulhu, za ta iya compromising, za ta iya
ba da kai boriya.
Ba da kai yau, ba da kai bori ya hau akan wasu bukatun nata a kai ga cimma sulhu, tunda asali ita ta nemi da a zo a zauna, ta ce sulhu alkhairi.
To abin da yake faruwa DJ, shi wato in kika duba shi babbar matsalar da Donald Trump yake fuskanta, kamar wani cul-de-sac ne ya fada, wato ya fada cikin wani kukumi, wani dabaibai. Na farko dai sai mun koma farkon lokacin da ya riƙa huro zafi a cikin maganganunsa. Kin san lokacin da yake kafin a fara gwabzawa din, an kai manyan jirage na America a wannan yanki na tekun Bahar Maliya, an yi deploying din heavy artillery, heavy arms, makamai masu nauyin gaske domin ya kai Iran. Ya kuma lashi takobin cewa babu wani abu da zai hana, matuƙar Iran bata dakatar da shirin ta ba na mallakar makamin kare dangi, sai an yaƙe ta. Na faɗa a cikin wannan shirin da masu sauraro za su iya tuna da cewa akwai wata matsala guda biyu da Amerika take fuskanta. Idan Trump, kamar yadda ya alkawari cewa babu abin da zai hana, matuƙar Iran bata ba da kai bori ya hau ba, za a kai mata hari, in ya amai lashe, ya yi abin da tun da gwamnatinsa ta zo a matsayin shugaban Amerika, da wancan wa'adin nasa na farko da wa'adin da ya dawo a yanzu, to kunyar duniya ta same shi. Sai kuma na sake cewa in kuma don gudun kunyar duniyar ya yadda ya saɓi bindiga a ruwa ya kai hari a Iran, to zai gamu da wato wani abu na musanta wanda zai ga abun kunyar da kuma ba zai taɓa manta da shi ba. Sai zaɓi ɗin, sai yadda ya kai hari, ko da menene consequences, ko da menene abin da zai haifar. Kuma halin da ake ciki a yanzu kenan. Sannan kuma in aka tsaya aka duba a duro irin na fahimta, bangarori ne guda biyu suke yaƙi da junansu ko guda uku, daga ɓangaren Isra'ila da Amerika, daga ɓangaren Iran. Kuma faɗa ko ina ake shi, ko na wasan yara ne, inda ka ji yaro ya yi ƙara ya ce ku zo ku raba mu faɗa da wani, DJ, shi ke shan wahala. Yau na yi imani da Amurka ta tabbatar da cewa 100% ita take da nasara akan Iran, batun maganar ta tunanin kawo ta yin sulhu ba za ta yi ba. Duniya ma za ta yi shela cikin ɗagawa da homa ta gaya duniya cewa ba za mu ƙyale su ba sai mun ga cewa duk sun ƙare, kamar yadda suka cewa Hamas ba za su daina yaƙi da Hamas ba sai sun ga babu ɗan Hamas guda ɗaya a duniya, kamar yadda Benjamin Netanyahu yake faɗa. To kin ga anan gurin idan muka yi amfani da hankali, wanda ce a zuwa ya sulhu bayan ya yi barazanar cewa na fi ƙarfin wane, ni zan ga bayan wane, daga bayan wanan nan wankin hula ya kai maka dare akan shi, aka wayi gari cewa kai kace a zuwa ya sulhu, ni a tunani irin na wani hankali kai kace shan wahala. Saboda haka wannan yanzu idan kika duba ko yarjejeniyar da aka yi tsakanin 'yan Falasɗina da Isra'ila, irin kwatankwacin abubuwan da yake so ya faru kenan. Yarjejeniya da ƙunshi a lokacin ba yana gani ƙunshi yarjejeniya guda nawa muka karanta a wannan shirin, 20 ne ko 21? A na Na Isra'ila ko?
20. 20 ne.
20 ne. To amma idan kika dubi dukkan wasu items da suke cikin agreement na ceasefire, na tsagaita wutan, duk nauyin wai a tabbatar da an bi wannan abin daki daki, ai wai Falasɗina ake cewa da 'yan Hamas su bi. To saboda haka a wannan karan ma abin yayi kama da haka. Lokacin da Trump ya fara magana sasantawa da wannan abin nan dan items guda nawa, 15 ne ko 5 wanda muka yi magana, to ai kin ga sai wai sai Iran ta yarda da tabi waɗannan abubuwan guda 15, a daidai lokacin ma da ba a ji menene tayin da Iran ɗin take da shi ba na yadda za a kawo ƙarshen al'amar. To kin ga idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa abin yana so ya kama da irin wanda Trump ɗin dama kuma su suka yi wuƙa da nama, su suka yi uwa suka yi makarbiya akan waccan yarjejeniyar da aka kulla tsakanin ita Isra'ila da 'yan Falastinu. Duba da irin son zuciya da aka yi amfani da shi wajen tsara abin, shi ake so kuma yanzu a yi amfani da shi wajen tsarawa tsakanin Iran ɗin da Amurka da Isra'ila, wanda kuma wancan tsarin bai yi amfani ba, ba kuma abi ba. Har na faɗa na ce Isra'ila ita ce za ta fara karya dukkan wasu ƙunshin yarjejeniyar dokokin tsagaita wuta tsakaninsu da Palestine, wanda yanzu ma ba za ta canja zani ba. Saboda haka idan tafiya ta tafiya, DJ, babban al'amari ne yiwu duba da abin da nake la'akari da shi, asarar da aka tafka a cikin wata ɗaya ɗin nan lokacin da aka fara yaƙin nan. Kullum Amerika tana amfani da makamai na zamani wanda take takama da su, wanda duk rana ɗaya ta Allah ta duniya Amerika tana rasa dala na kuga dala biliyan 1 a cikin wannan yaki. In yau kwana 30 cif, dala biliyan 30 cif kenan suka rasa. Ita kuma Iran tana amfani da makamai locally made weapons wanda a gida take yin shi, wanda kuma take amfani da shi. In aka duba scale na destruction na ɓannar da makamin yake, duk da bai kai tsada da kurarin cewa sophistication din shi na yadda makaman suka yi zurfin ba da sakamako bai kai irin na Iran nan ba, amma Iran din take amfani da dama. Yau an waye gari a cikin Amurka zanga-zanga ake wadda tun lokacin yaƙin Vietnam ba a sake ba kamar wadda ake yanzu a faɗin Amurka gaba ɗaya.
Amerikawa sun nuna backlash ɗinsu na bijirewa akan wannan yaƙi da ya faru tun Vietnam, tun shekarun 1960 lokacin Lyndon Johnson. Ba a sake yin zanga-zanga irin wadda ake a yanzu din ba kamar wadda ake Amurka.
Ta shi ke. Mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio. Har yanzu dai shugaban Amurka Donald Trump na isar da saƙon kashedi ga mahukuntan Iran cewar su fa kiyaye shi game da wannan mashiga Ko su buɗe hanya a yi sharafi yadda ya kamata, ko kuma su fuskanci babban hukunci daga fadar White House.
Ita Strait of Hormuz. jirage Wato kin san babba abin da yake kawo idan ya ce ya ja kunnen nan, wato su yadda na fahimci Eh, na ji shi ai.
Warning the Iranians.
Wato kin san abin da ke nuna, kin san Bahaushe yake cewa wai kaman yadda wakan marigayi Garba Supa Jitandara yake faɗa, yake cewa mun gane kunnen jaki ba kashi bane, da tsoka ne.
Gurin gautsi ne.
Eh, gurin gurin ne. To wannan kashedin da Trump yake tamkar yadda kunnen jaki yake ne, saboda ka dai mu gani.
Idan rihi za
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Masu sauraro, nan za mu yi sallama da ku mu kuma Insha Allah.
Aminci ne lokacin. To abin ba wahala.
Ba ai ba wuya.
Akwai program ne ƙarfe 2 Na gora?
Eh, muna Muna da program din yau da gobe.
Eh, yau da gobe, ƙwarai da gaske. To akwai saƙon Alhaji Abdullahi mai leda Gadon Kaya, na ga Jimzuli a aiko man da sako, Jimzuli Tela Fage, muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga sako daga Alhaji Ashira Ali Musa, na godiya da shi da Balaraba Ishaq na irin gudunmawar da muke badawa, da kuma mutanen mu da yawa waɗanda ba za mu iya faɗa sunayensu ba a cikin wannan shiri. Muna godiya da irin a gudunmawar da suke. Akwai Kabiru ɗan sanda da ke Bompai wanda ya samu haɗarin karya a kwanakin baya da muke magana, ya tabbatar mun da cewa yau an sallame shi daga asibitin kashi na Dala, wanda kuma ya ce yana sa ran bayan wata ɗaya za a je a cire masa wannan karafan ɗorin da aka sa da cikin kai. Ya ce Ubangiji Allah ya ba mu lafiya. Eh, kin san babu abin da ya fi lafiya.
Ga lalura, ga zafin nan.
Ga larura, ga zafin nan, zafi kuma gaba da baya, dama da wani, ga na aljihu, ga zafin rana. Kin san zafin kala biyu.
Inda sauƙi in ba zafin zuciya da sauƙi.
Eh, ƙwarai ku. Kuma da kan yi mamaki sai ki ga mutum ya ci tuwon sa ya koshi, ya yi gyatsa, gashi da lafiya, ba a jarabe shi da ciwo na zamani ko na ibtila'i, wai sai ce Allah ya masa arziki. To wani irin arziki kake nema? To babu abin da za mu yi sai dai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawar da masu sauraro suke ba mu, kuma sai Allah kai mu a cikin shirinmu na gobe. Zan karkare da sako na su masu kujera Jamila da Amina yan kaba, masu kujerar dindindin. Ko da ke man da baka nake ma yana ce miki wai ki sa shi a kujerar dindindin da mutanen sai ce ai ba ke kike sa ba, baba ne yake sa.
Shine.
Eh, dan ya san hakan ko.
To ai shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ni ma wurin na tarar.
Kwarai da gaske. Akwai kuma sako da na manta na ta'aziyya ga kafitanin, wato iyalin wata gyatuma wadda ta rasu, wadda uwa ce a garin mu a nan a wajen mu a nan Fage, wadda mahaifiya ce ga Manir ma'aikaci da yake aiki a nan correctional service da ke Kano. Muna addu'a Ubangiji Allah cikanta, Allah sa aljanna makoma. Ina ga kaman yau akai addu'ar ukunta. Da wannan kuma nake cewa sai an ji mu a shirin mu na gobe Talata. Bisalam.
Insha Allah rabbi. Masu sauraro, sai a tara da mu a cikin shirin gobe. Za ku kasance a cikin maimaicin shirin idan kun tara da mu ƙarfe 12 na 33, ko kuma a lalube mu a adireshin mu na dandalin sada zumunta Facebook Arewa Radio 93.1 domin kallo da kuma sauraron wannan shiri kai tsaye. Zara suna nake mana fatan alkhairi. Yanzu sai a gyara zama kuma kasancewa tare da mu a cikin shiri na gaba.
Labari daki-daki, sauti rangadadau, tattaunawa a fayyace. Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
Daga da mita 93.1 a zangon FM, jama'a masu sauraro, assalamu alaikum.